Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ayi aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a daidai wannan lokaci cikin wannan wata mai alfarma, a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muka yi mashi take da Jagoran Mahajjata, shiri da muke ɗauko abubuwa daban-daban da suka shafi nasiha, faɗakarwa, ilmantarwa da kuma abin da ya shafi wayar da kan ma'aikata mahajjata. Idan ba manta ba, a tun jiya mun ɗauko bayanai ne tiryan tiryan, muna tare da babban bako a cikin wannan maudu'i namu na guraben tarihi da kuma ibada wanda suke a cikin garin Makka, tare da babban bako Malam Musa Suleiman Abubakar. Wato malam, da ni da masu kallo da saurare da kuma shirin gaba ɗaya muna maka barka da sake kasantuwa da mu cikin wannan shiri.
Ina farin ciki sosai da sake ganawa da kai da sauran masu kallon mu cikin wannan.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ayi aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a cikin wannan wata mai alfarma, a cikin wannan shiri namu da muka mashi take da Jagoran Mahajjata, muna sake muku barka da kasantuwa da mu. Idan muku manta ba, a tun jiya mun ɗauko muna ta bayanai ne da dama tiryan tiryan akan wannan maudu'i da muka ɗauko na guraben tarihi wanda suke cikin garin Makka da kuma gurabe na ibada, tare da babban bakonmu a wannan shiri, wato Sheikh Musa Suleiman Abubakar. Malam, har wa yau dai da ni da masu kallo da saurare da kuma shirin gaba ɗaya muna maka barka da kasantuwa da mu a cikin wannan shiri namu.
Ina amsawa kuma ina farin cikin sake kasancewa cikin wannan shiri kuma wannan zaure mai albarka na Wisal Hausa. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, idan ba manta ba dai har wa yau a jiya mun taho ne tiryan tiryan muna ta bayanai daga bakin Malam Musa abin da ya shafi gurabe na tarihi da kuma na ibada da suke cikin garin Makka. Mun taho tiryan tiryan har mun zo abin da ya shafi garin Mina. To amma kuma Hausawa suna cewa waiwaye adon tafiya ne. Za mu dan waiwaya baya kaɗan, malam zai dan ƙara mana wani shimfiɗa dai har waye wanda yake da matuƙar mahimmanci dangane da abin da ya shafi falalan garin Makka. Saboda haka malam, gare ka, bismillah.
Masha Allah. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda dan uwa Malam Abubakar ya yi shimfiɗa kan wannan wato zama namu, ko in ce shiri namu wanda yake da alaƙa da abin da ya shafi garin Makka, na daga falala da garin Makka ke da shi da kuma wato gurabe na tarihi da kuma na ibada.
Da suke kunshe cikin wannan gari na Makka da kuma kewayen shi. A lallai bayani ya gabata dama tun a farkon shirin jiya akan abin da ya shafi falala ta garin Makka, kuma ko da yake dai a taƙaice ne, kuma muka ce in Allah ya so ya yadda za mu ƙara ɗorawa. So abin da zan so in ɗora akan shi kan abin da ya shafi falalar garin Makka, a Makka yanayin falalanta abu ne wanda yake bai ƙididdiguwa, sai dai a yi ƙoƙari a ɗan tsatsakuro.
To ashe sa jiya ka ɗan taɓo mana, to yau ma muna so ka ƙara taɓo mana wasu daga ciki.
Na'am, to gaskiya ne. To masha Allah, Allah ya ba mu dace.
Na'am. Na'am.
Lallai tabbas yana buƙatar ya kasance an ɗan nemo ko da wasu ɗaiɗaiku ne domin su yi ishara zuwa ga wasunsu, saboda akan haka an rubuta littafai manya masu wato mujalladai da yawa, duka dai akan abin da ya shafi falalan Makka da tarihin Makka da dai sauran abubuwa irin waɗannan tun a zamuna da suka gabata har zuwa wannan lokaci da muke cikin shi.
To. Kan falalan Makka. Na'am.
Yana daga cikin falala da garin Makka ke da shi cewa gari ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son shi ga baki ɗaya cikin dukkan wasu garuruwa na duniya.
Na'am. A doron duniyan nan gaba.
A doron duniyan nan babu wani gari da Allah Maɗaukakin Sarki yake son shi kamar yadda yake son garin Makka.
Makka. Allahu akbar.
Dalili kuwa akan wannan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake ma yantiqu anil hawa, dukkan abin da yake faɗi zaka ga cewa wahayi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine ya tabbatar da haka a wani hadisi wanda al-Imamu Tirmidhi ya fitar da shi cikin sunan nashi, wanda yake kuma hadisin yana da daraja ta wato inganci.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa lokacin da zai yi hijira ya bar garin Makka, bayan ya fuskanci matsi da takura da musgunawa daga mushrikai na Makka ta kai ga har zai hijira, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya fito ko kuma ya dumfari wato wajen garin Makka, kawai sai ya waigo yake faɗin waɗansu kalmomi masu girma waɗanda suke nuna mana irin falala da daraja da wannan gari na Makka yake da shi, inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi innaki la khairu ardillahi wa ahabbu ardillahi ila Allahi walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu.
Alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am. Eh. Da wannan gari. Na'am.
Yake cewa wallahi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake rantsewa da Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ko rantsuwa ba a yin ta akan abin da yake ƙanƙanin abu ko abin da yake bai da wata kima.
Ƙanƙanin abu ne. Ƙwarai da gaske.
Yake cewa na rantse da Allah cewa lallai ke ɗin nan garin Makka kenan, wato ke ce garin da kika fi soyuwa gurin Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma ke ce mafi alkhairin dukkan waɗansu garuruwa a doron duniyan nan.
Na'am. Na'am.
Ya ci gaba da cewa ba dan mutanenki sun fitar da ni daga cikinki ba, to a zaɓin kaina babu yadda za a yi ni na fita daga cikinki.
Da ba zai fita ba.
To kaga wannan yake nuna maka daga Makka zuwa Madina lokacin da zai fita kenan yake faɗin waɗannan kalmomi.
Wato hijiran da ya daga Makka zuwa Madina. Na'am. Eh.
Kuma in ka lura da kalmomin, kalmomi ne waɗanda suke nuni da irin wato takaici da irin shi'urin da yake ji a zuciyar shi na barin wannan gari wanda yake a ciki aka haife shi, sannan kuma a ciki ya rayu da sauran al'amuran shi.
Takaici da ba dan yana so ba ne. Eh. Na'am. Ƙwarai.
Kaga ko babu komai mutum yakan so gurin da ya rayu a cikin shi.
Ƙwarai kam.
Sannan ƙari akan haka, gari ne mai alfarma wanda yake ɗauke da mafi alkhairin gidaje, wanda yake shine wannan Ka'aba ɗin nan da ta zama alƙibla ga musulmi ga baki ɗaya.
Allahu.
Alkhairai da dama suna tattare da ita. So kaga dukkan wani mai imani wanda yake ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine limami kuma shine jagora, ba zai so ya bar gurin da yake da irin wannan daraja ba.
Na'am.
To shine yake faɗin waɗannan kalmomi wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki wannan guri shine abin da ya fi so. Kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma yana son abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so.
Na'am. Ƙwarai.
Wannan kenan. Sannan yana daga cikin falala da shi wannan birni na Makka yake da shi, cewa birni ne da yake ɗauke da wani masallaci mai alfarma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, wanda yake labarin nan yana da hukunci na umarni ko mu ce hani, tunda dama akan samu hani ko kuma labari ya zo amma siga ce ta cewa kada a yi wannan abun, ko kuma labari ya zo amma ana umarni ne
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To. To. Eh. Eh.
Eh.
Misali inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini, iyaye za su shayar da 'ya'yansu ko kuma suna shayar da 'ya'yansu.
Yurdi'na. Mm. Mm.
Kaga kamar su shayar nan, yawwa, amma umarni ne.
Labari ne aka bayar amma umarni ne tattare da labarin.
To manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗin daraja da wannan masallaci yake da shi da ke cikin garin wato Makka.
Na'am. Na'am.
Manzo yake cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid.
Illa. Mm.
Manzo yake cewa ba a yin shiri na musamman a niƙi gari, a yi wani irin tattali.
Mm. Na'am.
Ka ko san in aka ce maka tattali za a ɗau guziri ko a yi wani irin shiri na musamman, to yana nuna wani abu yana da muhimmanci ne.
Ɗauki guzuri. Eh. Mm.
To manzo yake cewa ba a yin irin wannan tanadi, a irin wannan shiri domin a je wani guri kawai don za a yi ibada, in banda ɗayan gurare guda uku su ne ake ma irin wannan.
Na'am. Mm. Na'am.
Kaga abin da muke fahimta daga wannan shine duk wani gurin da bai daga cikin waɗannan gurare guda uku da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ambata, to duk wanda ya wani irin shiri ko ya ƙudurta cewa zai iya zuwa wannan guri domin ya wata ibada ko ya wani abu da zai samu taƙarrubi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, to za a ce ya yi abin da yake bidi'a kuma ya saba wa shari'a ta musulunci, sannan kuma ya yi wata irin tafiya ko wata irin ziyara da ta zama wato ta bidi'a ce wanda yake ba ta shari'a ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Mm.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ambatan irin waɗannan gurare guda uku ko waɗannan masallatai guda uku, sai yake cewa na farko daga cikinsu shine masallacin harami, ma'ana masallacin Ka'aba kenan da ke garin Makka.
Na'am. Na Ka'aba kenan. Mm.
Kaga wannan yana nunar maka da cewa daraja ne da garin Makka yake da shi, saboda menene? Yana ɗauke da wannan masallaci.
Wannan masallaci. Mm.
Sannan kuma sai a na biyu sai yake kawo masallacin shi, wato masjidin Rasul kenan, ko wa masjidi hadha.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Shi ma ɗin yana daga cikin masallatai da ake yin shiri na musamman domin a je a yi sallah a wannan guri.
Mm.
Shi yasa lokacin aikin haji da lokacin da ba na haji ba ma, inda aka ce maka hukumar Saudiya ta buɗe visa da dai sauransu, za ka ga mutane ana gogoriyo na ganin cewa an zo dai an samu wannan falala da lada na yin ibada a wannan masallaci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sun buɗe hanya. Mm. Mm. Mm.
Sai na uku daga cikin waɗannan masallatai shine masallacin Al-Aqsa da ke ƙasar Falasɗin kenan, ƙasar da aka yi wa musulmi ƙwace, aka yi mata mamaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Falastin kenan. Mamaya, eh. Mm.
Kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo da wannan ƙasa mai albarka da ta samu rayuwa na annabawa da bayan Allah na ƙwarai zuwa ƙarƙashin musulunci.
Mm. To amin malam. Mm.
Muna fatan wannan in Allah ya soya da abu ne da zai tabbata, kuma Allah ya azurta mu da ibada a cikin wannan masallaci.
Mm. Mm. To amin.
So kaga wannan yana daga cikin guraren da ake wato iya zuwa domin a yi sallah a irin waɗannan gurare.
Na'am.
Sannan daga cikin falala da shi wannan gari yake da shi na Makka kenan, sallah a ciki ba ɗaya take da sallah a wasu wurare ba.
Mm. Eh. A wasu wuraren ba. Eh.
Ma'ana sallah a ciki kamar yadda ma'aiki ke faɗi a hadisin da ya inganta cikin Sahihul Bukhari da Muslim, manzo yake cewa wato salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu ila al-masjid al-haram.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Illa. Mm.
Sannan yake cewa wa salatun fil masjid al-haram afdal min mi'ati salatin au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Yake cewa sallah a masallacin nan nawa ya fi fifiko, ya fi alkhairi da sallah a wani masallacin har soninki 1000.
Mm. Mm. Mm.
Ma'ana sallar da za ka yi a masallacin ma'aiki sallah sallam a wani guri ne, kila sai ka irin ta 1000 sannan za ka kamo wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai ka yi 1000 sannan za ka kamo wannan ɗayan. Mm.
Sai ya kawo kuma babban labari wanda yake da alaka da Makka, yake cewa to sallah shi kuma a masallacin haramin Makka to ya fi sallah 100,000 a wani guri na daban.
Eh. Eh. Mm. 100,000.
Ka ga wannan wani abu ne wanda yake na musamman, wanda yake mutum zai fatan ya samu irin wannan dama domin ya je wannan ibada a garin Makka kenan don ya samu irin wannan lada.
Mm. Mm.
Sannan da ƙarshe a karmakalla Malam Abubakar, akan abin da ya shafi wato falala na shi garin Makka da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance shi, ya sanya shi ya zama wani abu na musamman, shine cewa mutane bayan Allah suna ta yunƙuri, suna gogoriyo na zuwa domin yin ibada na aikin haji da umara.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
To amma da ɗai ba ka taɓa samu sun gajiya kuma sun ƙosa kowannan guri ya ginshe su.
Eh. Eh. To.
Wannan kaga yana nuna maka faɗin Allah ne, wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan, har zuwa ƙarshe.
Linnas. Na'am. Mm.
Mathabatan ɗin daga cikin fassarar da malamai suka yi shine Wato mutane sukan je amma kuma ba za su ji cewa sun gama biyan bukatansu ba, ba za su ji ya gundure su ba.
Mm. Wurin ya gundure su ba.
Ko da sun koma da sun ji labarin Makkan nan, sai ka ji hankalinsu na gurin.
Mm. Za ka ji kowa hankalin shi ya dawo.
Ko idan ya ji kiran sallah irin su Ali Mulla da sauransu, ko irin su Faruk Hadrawi, manyan ladanai na Makka, sai ka ji tsigan mutum ta tashi.
Eh. Mm. Eh.
Ko ya ji muryan Sudais, sai ka ji wani na kuka.
Ƙwarai, ni na san wanda za ka kuka ma za ka ji. Ƙwarai. Ya tuna.
A kar makalla, wallahi akwai waɗanda suke bani labari wannan aikin hajjin da muke shirin yi, sun ga yadda ake ta shirye-shirye ana shirin hajjin bana, suna kallo wai kuka ne suke yi.
Eh. Eh. Mm. Allah sarki.
To wannan wata irin mujiza ce da Allah Maɗaukakin Sarki.
Su sun taɓa zuwa sun ga.
Sun taɓa zuwa, amma ka ji irin abin nan da suke.
Mm.
To wannan yana nuna maka irin ma maganganu da wasu wato masu hikima na musulunci suke faɗi.
Mm.
Akwai wani mai waƙa da yake cewa la yarji'u tarfu anha hina yanzuruha hatta ya'uda ilaiha tarfu mushtaqa.
Mm. Ƙwarai.
Yake cewa abin da ya shafi Ka'aba, yayin da mutum yake kallon shi, yake ba da misali, yake cewa baya taɓa gajiyawa ya ji cewa ya ginshe shi.
Mm. Mm. Mm.
Kawai yakan yi wato da ya kalla ya sake kallo ne ta ɓangaren ƙauna.
Mm.
Ma'ana bai so ya yanke daga abin da ya shafi Makka ɓangaren zuwa da yawaita ibada.
Mm.
Sannan wani kuma yake cewa menene ja'ala albaita mathaban lahum laysa minhu dahra yaqduna alwatar.
Mm. To.
Ma'ana Allah madaukakin sarki ya sanya Ka'aba, wato ɗakin shi, ya zama wani guri da ya kasance mutane suna ƙaunar shi domin guri ne na samun lada.
Mm. Mm.
Babu yadda za ka samu da ɗaya mutane suna jin cewa sun gama biyan buƙatar su ko kuma ya ginshe su.
Mm.
Muna fatan Allah ya ba mu dace.
Mm. To malam, ka ɗan waiwaya mana baya kenan. To a jiya in ban manta ba ka taho mana tiryan tiryan ne kan bayanai akan ma'alim ɗin nan, ma'ana guraben ibada da kuma na tarihi wanda suke cikin garin Makka.
Na'am. Haka.
Kai ta bayani akan wanda suke da alaƙa da aikin haji kai tsaye. Mun yi ta bayani, mun ji ka yi bayani kan Ka'aba, muka tafi Mina, mun ji bayani kan Arafa, haka mun ji bayani kan Muzdalifa.
Haka. Na'am.
In ba manta ba a jiyan ka tsaya mana ne akan inda muke bayani akan jamarat, wuraren da mutane suke kira wurin jifan shaiɗan.
Haka. Haka.
To ba laifi kaɗan sake mana daga farko abin da ya shafi jifan shaiɗan ɗin nan, me ake nufi da jifan shaiɗan ɗin nan, ya tabbata a shari'a, kuma ya wurin yake, me tarihin wurin, kuma me ya kamata wanda ya tsinci kanshi a wurin ya aikata a wannan wuri.
Haka. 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 To alhamdulillah, abin da ya shafi jamarat guri ne wanda shi kanshi yana daga cikin mashair, wurare masu alfarma, wanda yake yana cikin harami na Makka kamar yadda bayani ya gabata jiya.
Na'am. To. Mm. Mm.
Kuma ana gabatar da wannan ibada mai girman gaske ta wannan jifa.
Mm.
Kamar yadda ka faɗi, ya shahara a lafazin mutane cewa jifan shaiɗan.
Na'am.
Ni dai ban taɓa cin karo da wani nassi da ke nuna cewa jifan shaiɗan ba.
Shaiɗan. Eh.
Wannan muna iya cewa abu ne da yake yaɗuwa a harshen mutane, kuma ya fi ma yaɗuwa ma akan harshen Hausawa ne.
Mm. Na'am. Ko kuma ƙila suna eh.
Ban sani ba ko kai ka taɓa jin ƙila wasu yaruka.
Eh, akwai wasu da zaka ga wasu 'yan ƙasashen farare ko abin da zaka ga mutum ya zo da babban abu don shi an ba shi labarin cewa shaiɗan ɗin ne zai jefa.
Na'am. Na'am.
Ya zo yana zage-zage ya wurga babban akwai su.
Wato akan samu masu haka ko? Na'am. To
To sai nake tunanin ko akwai alaƙa da tarihin wurin ko me ya faru ko eh.
yawwa. To abin da yake da alaƙa da wannan shine ana ba mu labari a tarihi cewa Annabi Ibrahim alaihi salam, ka san ɗanshi Ismail.
Eh. Na'am. Eh.
Annabi Ibrahim ya yi alkawarin cewa zai ba da shi fansa, menene ya yanka shi saboda Allah maɗaukakin sarki, saboda mafarkin da ya yi.
Mm. Mm. Kuma ga mafarkin da ya yi.
Mafarkin da ya yi, labari ya zo mana ai a cikin suratu Safat.
Sun Qur'an.
Ya kira ɗan shi yake ce mushi inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara.
Eh. Inni ara fil manami. Eh.
Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin.
Mm. Min as-sabirin. Mm.
Yake cewa ya kai ɗan ɗan nan nawa, lallai na gani a mafarki cewa fa in yanka ka.
Na'am.
Kaga wannan babban al'amari ne.
Eh.
So ka duba ka ga biyayya ta bayin Allah na ƙwarai, annabawan Allah masu daraja.
Mm. Mm.
Maimakon ya ce ai wannan abu ya yi girman gaske, yawwa ya za a ka yanka ne, ko kuma yawwa ya za a ce haka, ko kuma ya ce ya za a yi mato a ce Allah ya baka umarni irin wannan, sai bai haka ba.
Ya za a yi ka yanka ni ya baba? Ba ka so na ne? Ka kuma bi ƙwarai.
Yawwa sai yake cewa ya kai mahaifina, ka aikata abin da yake wato ya umarce ka, ni kuma Allah yadda ta ɓangare na za ka same ni daga cikin masu haƙuri.
Mm. Allah ya umarni. Mm. Mm. Allahu.
So kaga ya amince.
To har Allah maɗaukakin sarki yake ce mana falamma aslama wa tallahu lil jabin, har da suka gama komai, har suka gama shiryawa, ya miƙa wuya cewa wannan abu khalas za a tabbatar da shi ya zama hatman, har ya wato ajiye shi misali, ya kwantar da shi akan gefen shi zai yanka shi, sai aka kira shi, wana dainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, cewa lallai wannan mafarki da yayi Allah ya ba shi ikon gasgata wannan abu kuma ya aiwatar da abin da dama aka so ya yi ƙoƙarin imtithalin umarnin Allah Maɗaukakin sarki.
To. Za a yanka. Ya kwantar da shi. Kuma gashi yayi ɗin.
Ya yi, sai Allah bai ba shi dama ya yi wannan yanka ba, sai ga mala'ika ya zo mishi da wani abin yanka.
Fansa.
To abin da yake faruwa shine wato kafin ya tafi daidai inda zai je ya abin nan ɗin nan nashi ya yanka wannan ɗana shi, inda yake tafiya da wannan ɗana shi tiryan tiryan, wani abu kasan abin tausayi ne, sai dai umarnin Allah.
Inda zai kwantar da ɗan. Eh. Na'am. Ƙwarai.
To dama bayan Allah na ƙwarai sukan yi biyayya ne ga Allah Maɗaukakin sarki.
Ƙwarai da gaske. Gashi dai shi ɗan shi ne.
Ɗan shi ne, ka duba ka ga yadda mutum ke son ɗan shi.
Shi kuma mahaifin shi ne. Ƙwarai.
To a karama kallah malam, amma haka suka tafi.
La hawla wala quwwata.
Suka tafi. To shaidan shine yakan zo yakan bujuro mishi akan hanyar shi ta zuwa wannan guri domin ya sanya mishi taraddudi ko ya sanya mishi waswasi ko ya sanya mishi shubuha.
Eh, a hanyar nan. Eh, ce kakkayi kakkayi.
Kamar yadda dama wannan sifa ce tashi a ko da yaushe, ya riga ya yi alkawari ba zai bar mutane ba, zai yi ta bin su da irin waɗannan abubuwa.
Ta shaiɗan. Zai halakar da bayan Allah. Na'am.
To cikin ikon Allah, Annabi Ibrahim duk lokacin da shi ɗan ya bayyana gare shi, sai ya kasance ya ɗauki wasu duwatsu ya jefe shi. Ma'ana wani abu ne na ƙoƙarin la'anta gare shi da kuma nisantar da shi cewa daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara nisa, ta yarda dai ba zai kusance shi ba, balle har ya shiga tsakanin shi da abin da ya yi niyya, ya azama, ya yi ƙudurin yi na aiwatar da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. To sai kuma ya kasance wannan ya zama wani tubali kuma ya zama harsashi ta yadda al'ummomi da suka zo bayan Annabi Ibrahim har zuwa wannan al'umma ya kasance yayin da take aiwatar da abin da ya shafi ibada na aikin haji, to takan yi abin da ya shafi wannan jifa domin tabbatar da ambatan Allah kuma domin koyi da Annabi Ibrahim.
Na'am. Eh. Koyi.
Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama ju'ila tawafu was-sa'yu bayna as-safa wal marwa wal jamarat li iqamati dhikrillah. Duk waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu an sanya su ne saboda tabbatar da ambatan Allah.
Eh.
Saboda haka taƙaice abin da ya fi kamata ga bawan Allah mai daraja Alhaji kenan ya ƙudurta cewa yana ƙoƙarin koyi da sunna ce ta Annabi Ibrahim, kuma sunna wadda ta gangaro har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya ɗauka cewa wannan abun wani abu ne na ibada wadda yake ba zai alakanta shi da cewa ko yana ƙoƙarin aiwatar da ko kuma ya sauke wani fushi da yake ɗauke da shi na shaidan, ko shaidan ya yi mai kaza ko ya yi mai wani abu ba.
Eh.
Duk waɗannan abubuwa kurakurai ne. Su ma ɗin za mu iya cewa kawai abubuwa ne da ake ce ma Talbis Iblis.
Eh. To.
Wannan shi ma ɗin kawai wani hari ne ta bayan fage shaidan ya kawo wa mutum domin ya kautar da mutum daga asalin abin da ake so ya bi ta kan shi.
Ƙwarai da gaske.
Tunda misali ka ɗauko takalmi ko ƙaton dutse kana jifan wannan jamra ɗin, so ka ga nan gurin ka saba wa sunna, tunda an ce ka ɗau abin da yake bai fi girman ƙwayar wake haka ba, ƙanƙanin abin nan ne aka ce ka ɗauka, sannan kuma cikin nutsuwa aka ce ka je kana ambatan Allah, kana cewa Allahu akbar, kana jifa.
Eh.
Ranar shaidan ba zai so kai haka ba, sai ya saƙa maka cewa ai ka ɗauko katin katin ɗin duwatsu ko kaza, ko kuma maimakon kabbara nan da za ka yi sai ya zo yana cewa ai kai ne ka raba ni da kaza, ko mace ta ce ai kai ne ka raba ni da mijina, ko abubuwa da irin wannan.
Eh.
So kaga shaidan ɗin ya samu nasara ma akan irin wannan kenan.
Eh.
So muna fatan yan uwa za a faɗaku sosai, za a lura da cewa abin da ake so a shari'a shine yadda abu ya zo to ka aiwatar da shi yadda ya zo, ka yi mutaba'a, ka yi koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Daidai da dai. Sallallahu alaihi wasallam.
A sannan kamar yadda muka faɗi abin da ya shafi jamarat ɗin nan, wato ranar 10 ga wata bayan mun baro Arafa kenan, mun zo Muzdalifa, mun waye gari, to akwai jamra da ake jifa wadda yake ita ce Jamratul Aqaba, wadda ita ce tafi kusa da Makka.
To. Na'am. Eh. Na'am.
Ma'ana za a zo a wuce ƙaramar, za a wuce ta tsakiya, sannan a je waccan a yi wannan jifa, ita ce babbar kenan, ranar sallah kenan, wanda kuma da an yi wannan jifa guda bakwai ana kabbara, to wucewa ne kawai akan yi ba tare da an tsaya An yi du'a'i ba a wurin, babu addu'a.
Na'am. Eh. Ita ce babban ranar sallah kenan. Eh. Eh. Ba addu'a kawai. Ana jifa sai a ko mutum dai wuce Makka ko kuma yawwa.
Ana yin jifa, yawwa, imma dai mutum ya wuce Makka ya je tawaful ifada ya ci gaba da abubuwa ya dawo garin Mina, ko kuma idan yana gani cewa zai jinkirta wannan tawafi da sa'ayi, to sai ya koma garin Mina kenan.
To. Eh. Eh.
Illa iyaka waɗansu ayyuka da suke ɗauke da wannan rana kamar abin da ya shafi aski da sauran abubuwa da irin wannan, to sai ya aiwatar da su.
Yawwa. Eh. Mm. Mm. Ma'ana in namiji ne daga zuwa ya jifan nan, idan ya dawo Mina yana da dama ya cire kaya, ya sa kayan gida ɗinkakke.
Wannan kenan. Yawwa, kusan abin da wato malamai suke faɗi, duk lokacin da aka ce ka samu ɗayan abubuwa guda biyu a wannan rana, ka zo misali kai wannan jifa ko kai ɗawafi, ko kuma da kai jifan nan sai kai aski, to duk lokacin da aka ce ka koma masaukinka, misali baka zaɓi ka tafi Makka ba kenan, to kana yawwa a nan gurin ana ɗaukan cewa wato kana iya cire wato tufafinka, saboda menene?
Eh. Mm. Na'am. Eh. Eh. Makka ba mai ɗawa. Mutum ya yi tahalluli asghar.
Ka yi tahalluli ƙarami, tahallul al'asghar kenan, ka yi wannan.
Eh. Na'am.
Saboda haka waɗansu abubuwa za su halatta gare ka waɗanda yake da sun haramta, kamar abin da ya shafi cire gashi daga jikinka ko yanke farce da dai sauran abubuwa irin wannan, ko sanya abin da yake ɗinkakke, to amma banda abin da ya shafi kusantar iyalai kenan.
Mm. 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 Iyali. Mm.
So kuma na'am.
Wato so da yawa ne za ka ga wasu kan ji cewa da yawa akan samu idan ya je jifan nan shi sai ya ji ba zai cire kaya ba.
Haka.
Saboda ai bai je ya yi ɗawafil ifada ba, kaza kaza kaza.
Ifada ba tabbas.
Eh.
Lalle ana yawan kai ruwa rana sosai, dan galibi zaka ga cikin tantuna akan yawaita tattaunawa akan ita wannan matsala, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wanda zaka ga yana kaiwa ga jayayya wanda kila ba a cika son irin shi ba, irin wanda aka yi wato umarni ko aka yi hani akan cewa bai kamata ya kasance ana ire-iren su ba.
Eh, akan samu. Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
Menene fala rafatha, menene faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Wala fusuqa wala jidal. Wala jidala. Mm.
Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa da kan faru abubuwa ne da ya kamata ko ya zama dole ya kasance an nisance su.
Mm.
Wannan shine tabbataccen bayani, saboda akwai dalilai masu yawa daga koyarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke nuna cewa duk lokacin da aka samu wato mutum ya kasance ya sauke biyu akalla daga cikin waɗannan abubuwa, ya je ya yi jifan nan sannan kuma ya yi aski, to kai tsaye zai cire kayan shi, saboda menene?
Mm. Na'am. Eh. Zai cire kayan shi, ya yanke ƙumba.
Ya yi tahallul al'asghar, duk waɗansu abubuwa da da can sun haramta gare shi a wannan lokaci sun riga sun halatta gare shi insha Allah.
Eh. Mm. Mm. Kawai kusantan iyali ne mutum ba zai.
Yawwa, wannan kusanta iyali ba zai yiwu ba har sai lokacin da aka ce an kammala abubuwa da suka shafi tawafi na ifada da dai sauran abu makamanta haka.
Mm.
Na
To malam, maganan Mina dai muke har wa yau.
yawwa, ƙwarai.
Shin Mina na da alaƙa da jamarat, ma'ana wurin jifan nan ne, ta kasantuwan a wuri ɗaya ne suke, ma'ana su wurin jifan nan suna cikin Mina ne ko suna waje ne?
Yawwa, to shi gurin jifa yana cikin Mina ne, yana cikin Mina ne, sai dai akwai tazara mai tsawo tsakaninta, tana da faɗi.
Eh, yana cikin Mina. To, to, tunda Minan na da faɗi sosai. Mm.
Ita kanta Mina ai gari ne guda, kamar yadda kaga irin su Arafa da irin su Muzdalifa, kaga gurare ne waɗanda yake fili na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake suna da iyaka, ga inda suka fara sannan kuma ga inda suka ƙare.
Na'am. Eh. Mm. Fili. Mm. Eh. Na'am.
So haka ita ma Mina take, tana da girman gaske, tana da faɗin gaske.
To. Mm.
Saboda haka akwai gurare da wato hukuma ta tanada inda jama'a ke zama na waɗannan kwanuka na Mina, ayyamu tashrik kenan.
Su kwana wannan kwanakin. Eh. Na'am.
Tun kafin nan abin da ya shafi shi kanshi ranar da za a je Mina, misali yawmu tarwiya, ranar 8 ga wata, duk akan yi amfani da waɗannan gurare da gwamnati ta tanada wanda yake ana cikin walwala.
Eh. Na'am. Mm. Eh.
Saboda haka shi gurin jifa kuma sai kasance yana nesa da waɗannan gurare.
Mm.
Duk da yake saboda faɗaɗuwa al'umma da yawa da ake da shi da ci gaba da aka samu, za ka ga cewa irin tantuna da aka tanada wanda yake alhazai ke zama a cikinsu, za a ga sun yawaita kuma sun faɗaɗu, sun kai har gab da shi gurin jifa ɗin.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Wani za ka ga cewa kafin ya je ya yi jifa sai ya yi tafiya ta wasu kilomitas ƙila 2 da wani abu, minti wani abu da sauransu.
Mm. Minti 30, wani minti 20, ya dai danganci yadda yake kusa da wurin jifa ɗin.
Yawwa, haka yake. To wani kuma sai ka ga cewa shi ga baki ga hanci, da ya fito 'yan taku kaɗan zai yi ya je ya yi abin nan.
Eh, kawai daga yana fitowa minti 5 ya isa ya
Kaga wannan ke nuna maka cewa dukkansu abu ne guri ɗaya ga baki ɗaya.
duka Minan ne. Na'am.
Sannan har ila yau kan abin da ya shafi shi kan shi A Mina ɗin nan, ibada da ake aiwatarwa kamar yadda na faɗi, ayyamu tashriq. In aka ce maka misali an dawo daga Makka bayan an yi tawaful ifada, ai za a zo a ƙara waɗansu kwanuka ne a wannan gurin.
Eh. Na'am.
Allah maɗaukin sarki yake ce mana wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat. Saboda haka waɗannan kwanukan nan guda uku nan, ko in ce biyu ko uku, kwanuka ne da su ma ɗin ana raya su da ambaton Allah.
Na'am.
Lokacin da ake zaune a inda ake zaune a cikin wato tantuna ko kuma mu ce matsugunai da aka tanadar wa alhazai. So kaga mutum lokacin da aka ce an samu zawali, misali a ranar 11 ga wata, zai tashi ya tattaki zuwa wato can jamarat.
Eh.
A jamra ta farko wadda yake ita ce karama, zai jefe ta da duwatsu guda bakwai wanda yake ya riga ya ɗebo, kuma kowanne yana kabbara.
Eh. To. Eh. To.
Yayin da ya kammala zai je gefe ta yadda zai sa garin Makka a ɓangaren hannun hagun shi, sannan garin Mina a ɓangaren daman shi, ya roƙi Allah ya yi addu'o'i a wannan guri.
Na'am. To.
Sannan sai kuma ya ƙara gaba, wanda yake tsakanin ita la jamratu sughra da alwusta bambancin su bai da yawa sosai. Can ma in ya je zai dinga kabbara, ya yi jifan nan guda bakwai, ya tabbatar ya jefi abin da ake so ya jefa. Idan ya kammala nan ma kaga zai ja gefe ya yi addu'a kamar yadda ya yi a farko. Sannan sai ya tafi zuwa ta ƙarshe wadda ita kuma tazarar da ke tsakaninta da ta biyu yana da yawa sosai haka.
Eh.
Zai je nan ma ɗin ya yi jifa, da ya kammala kaga shi kenan ya gama abin da zai yi, sai ya koma masaukin shi na can inda aka tanada kenan a cikin Mina.
Na'am. Eh.
So kuma idan ya haka, kashe gari still ana buƙatar ya sake yin haka yayin da aka samu zawali, lokacin da rana ta karkace gabda, ko in ce lokacin da sallar azahar take ƙoƙarin shiga kenan.
Na'am. Eh.
To idan mutum ya zaɓi cewa kwana biyu ne zai yi, to ka kai tsaye tun daga nan gurin in ya so ma yana iya tafiyar shi zuwa garin Makka.
Ya wuce maka kawai abin shi. Na'am.
Wasu kuma ƙila sukan bar waɗansu abubuwan su a can masaukinsu, sukan so su koma, ko mu ce ayari na wato tunda abin yanzu a tsare yake ƙarƙashin hukuma kamar yadda ya kamata, za a ga cewa akan ce a koma don a taho a cikin ayari cikin motoci da aka tanada don a koma cikin garin Makka kenan.
Eh. Su ɗauko. Eh. Na'am. Mm.
Saboda haka duk wanda mutum ya zaɓa, in ma ya zaɓi zai wuce kawai yana iya wucewa.
Mm.
Wanda kuma shi yake gani zai ta'ahuri ya yi jinkiri, ma'ana ya ƙara kwana na uku, to shi ma wannan alkhairi ne.
Mm. Na'am. Sai zauna.
So kaga zai irin waɗannan jifa da muka ambata ɗaya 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 zuwa ukun nan, da ya kammala dama babu maganar komawa Mina ko wani abu irin haka, sai ya koma cikin garin wato Makka kenan.
Eh. Mm. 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 To Malam, a cikin garin Mina har wa yau dai ba mu fita daga Mina ba, muna cikin garin Mina yanzu.
Na'am. Na'am.
Akwai wani masallaci a cikin garin Mina.
Na'am.
Shi wannan masallacin meye sunan shi kuma? So dan da yawa za ka ga ana gafala da shi, meye sunan shi, a ina yake kuma me falalan shi?
Haka. Na'am. Kamar malam yana ƙoƙarin ya yi tsokaci kan Masjidul Khaif kenan.
Eh, Masjidul Khaif, ƙwarai da gaske.
Na'am, lallai wannan masallaci masallaci ne mai daraja kuma yana da ƙima sosai.
Na'am.
Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a cikin shi a yayin da ya aiwatar da ibada shi ta aikin hajji.
Mm. Na'am. Kuma shi ma yana cikin garin Mina.
Kuma shi ma yana cikin Mina ne.
Mana kan hanyar mutum tsakanin masauki da wurin jifa ne ko ya abin yake?
Yawwa, galibi idan mutum ya taso daga inda yake masaukin shi, misali a cikin Mina, yawwa, 'yan Afirka, to galibi akan zo a wuce ta wannan masallacin.
To. Eh, misali mu yanzu 'yan Afirka muna ɗan gefe-gefe. To.
To amma wani idan ba ilmantar da shi ba ko bai sani ba, baya fahimtar cewa akwai wannan masallacin.
Eh. Na'am.
Kuma saboda falala na wannan masallaci, Abdullahi dan Abbas a wani athari wanda shi ma ɗin yana da hukunci na cewa marfu'i ne, saboda magana ce wadda take da alaka da gaibi ko wani abu da ya faru a zamanin da ya gabata, zamanin annabawa da suka gabata.
Mm. Na'am.
Abdullahi dan Abbas yake cewa salla fi masjidil khaifi 70 nabiyan.
70.
Ka duba ka ji wannan. Abdullahi dan Abbas yake cewa an samu annabawa ɗai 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 wanda yake a irin wucewa da suke yi ta waɗannan gurare, sawa'un ƙila aikin haji ko ko aiwatar da umarnin Allah na cewa su zo wannan guri mai alfarma da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada a wannan ƙasa mai albarka.
Eh. Mm. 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 Mm.
To an samu annabawa ɗai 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 har 70 da sun aiwatar da sallah a masallaci na Alkhaif.
Mm. Wato malam, garin Madina ba, garin Makka ba ƙaramin gari ba ne.
Yana ɗauke da abubuwa daban-daban, illa iyaka kawai Suna da yawan gaske ne, Malam Abubakar, kuma kamar yadda dai za ka ga cewa ba lallai ba ne ka ga misali mutum ya san su, amma akwai littattafai da aka rubuta irin su Akhbaru Makka na Fakihani, da a yanzu ma za ka ga littattafai na zamani wanda yake ana rubuta su da hotuna da komai a cikin maka.
Mm. Mm. Eh. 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 Wuraren kuma za a gan shi a hoto.
Wannan za ka ga an yi maka bayani filla-filla cewa wannan yana da ɓangaren Makka kudu, wani na ɓangaren Makka arewa, a ce maka kilomita kaza ko ta ɓangaren kaza.
Eh. Mm. Mm.
Za a maka kwatance ta yadda za ka gane, za a maka kwatance da suna.
Mm. Mm.
Idan dacin yana da wani suna ne na daban, yanzu kuma gurin yana da wani suna na zamani, sai a ce maka ai unguwar kaza a yanzu. Saboda haka abubuwan suna nan da yawa da yawa sosai, wanda yake waɗansu daga ciki abubuwa ne wanda yake mutum zai je domin ya san tarihi, ya samu wayewar kai.
Na'am. Mm.
Wasu kuma suna da alaƙa da aiki da zaka samu lada, kamar wannan masallaci.
Na'am. Mm. Tunda ka ce annabi ya yi sallah a wurin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah, ya yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum ya sallah ya yi koyi da annabi ne a wurin. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ka san irin yadda abin ke da daraja. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna bashi wato wata irin daraja da fifiko, suna yawaita ambatan shi cikin al'amuransu da manganunsu na yau da kullum.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan ya tabbata cikin wato al'amuran shirewa na sahabbai.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Sannan kuma wato suna kwaɗaitar da mutane akan raya wannan masallaci domin yin sallah a cikin shi yayin da suke aiwatar da abin da ya shafi ibada na aikin haji.
Na'am. Mm.
Akwai wani daga cikin magabatanmu na ƙwarai, wato Ibnu Jurayj.
Mm.
A Ibnu Jurayj yake magana ga Ata ibn Yasar.
Na'am.
Kaga Ata ɗin nan mutum ne wanda yake an yi mai shaida da ilimi kan abin da ya shafi aikin haji.
Mm.
Kamar yadda zaka ga kowa akwai abin da ya fi kwarewa a kan shi, to shi ana mai shaida da cewa duk waɗansu abin da ya shafi hukunce-hukunce na al'amarin aikin haji da matsaloli manyansu yawwa da ƙananan su, to galibi akan koma gare shi ne, kuma ɗalibi ne daga cikin manyan ɗaliban Abdullahi ɗan Abbas.
Na'am. Mm. Matsaloli ƙanana ƙanana ɓoyayyu da masu rikitarwa. Eh. Ata bin Yasar. Na'am.
To Ibnu Jurayj ɗalibi ne ga Ata ɗin nan, yake tambayar shi, yake ce mushi wato akwai wani mutum daga cikin 'yan kasuwa, rajulun min tujjari in shagala fi ayyamil hajji fi bai'ihi, ma'ana ya shagaltu a cikin lokutan aikin haji da al'amura na kasuwanci.
To. Da cinikin shi. To.
Kasuwanci Allah maɗaukin sarki ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ko ba haka ba?
An tabtagu fadlan. Mm.
A cikin aikin haji in aka samu dama ana iya yin abin da ya shafi kasuwanci, to amma bai kamata ya kai haddi da matsaya da zai ɗauke hankalinka daga ibada ba.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Na'am.
Yawwa, Ata, afuwan, na ce Ibn Yasar, na nufin Ibn Abi Rabah.
Me yasa? Eh. Ah, ah.
Yawwa, shine nake ƙoƙarin na ambata, shine yake faɗin wannan, ake bashi labari.
Na'am.
Ibn Jurayj yake ce mushi wani mutum wato ya shagaltu a cikin kwanakin aikin haji da abin da ya shafi kasuwancin shi.
Mm.
Falam yastati salata fihi hatta yani tarakahu.
A ci wannan masallacin na Khaif.
A cikin wannan Khaif ɗin nan ake ba da labari, ya kasance bai samu ya yi sallah a wannan masallaci ba, yana ta shagulgula na kasuwanci, yauwa, har aka bar Mina, ko ba haka ba?
Yana ta shagulgulan shi har aka tafi aka ban Mina bai. Eh.
To kuma ƙila ɗan lokaci ne zai iya zuwa gurin, ƙila ya nafila.
Eh.
Yauwa, to da aka bashi wannan labari sai wato shi Ata bai ji daɗin wannan abin ba, kamar ya ɗan kyamaci abin, ya ɗan yi inkari, ya za a yi a ce mutum ya yi wasa da wannan dama?
Mm. Har ya zo gama zaman Mina.
To sai ɗalibin shi cikin wani uslubi na ƙoƙarin neman ilimi sai yake ce mishi, shin kana wajabta cewa za a yi sallah wannan guri ne, ko kana ganin cewa wajibi ne sai an yi sallah wannan guri?
Mm.
Da ya mai wannan tambaya, shi Ata yake ce mishi la, a'a, ba na cewa wajibi ne mutum ya yi sallah a wannan guri yayin da yake aiwatar da ibada ta aikin haji, walakin sallu fihi mastata'tum.
Mm. Na'am.
Sai da ni abin da nake ba da shawara kuma nake kwadaitarwa, lallai ku kasance kun yi sallah a wannan guri gwargwadon yadda kuka samu dama akan haka.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Ka ko ba komai dai ai maki sallah sallam ya yi sallah a gurin, sannan kuma an samu wato ɗumbin annabawa waɗanda yake sun bi ta wannan guri kuma sun yi sallah, kuma guri ne mai daraja.
Ya zo ya yi.
Wannan labari ya zo a cikin wato Akhbaru Makka na Alfakihani. Sannan kuma wato wanda ya ta haƙiƙin littafin yake cewa yana da daraja na hasan shi wannan athari ɗin.
Mm. Hadith. Okay.
A su wannan shine abin da yake da alaƙa da wannan masallaci na Alkhaif.
Mm. Masjidul Khaif kenan.
Allah ya ba mu dace.
Lallai kam da yawa alhazanmu ba su san wannan masallacin ba, kuma a wurin bita ma ban yi tsammanin akan bujiro da maganan Masjidul Khaif ba.
Masjidul Khaif, na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi haka ne Malam Abubakar, sai dai abin da ni nake gani, ba zan ce maluman namu Ba su san da shi ba.
Mm. Mm.
Sun san da shi yadda ya kamata.
Na'am.
Sai dai ina tunani kila za su ce ai saboda ko maslaha kada a ambata, don idan aka ce za a ambace shi kuma tunda ba wajibi ba ne sallah a gurin, to kila haka ya haifar da waɗansu abubuwa na mafasid, abubuwa da kila ba za a so ba wanda yake za su iya kawo illa, misali kila mutum ya ɓace ko kuma gurin haka dai wani abu dai ya faru.
Eh. Saboda za a zo a ta eh. Eh. Ƙwarai. Da yadda muke shan wahala dangane da ɓacewa a Makka ko Madina.
Yauwa, to kaga yauwa, to akan ce ana ta kai wake ta kaya Amina, to akwai matsala.
To in mutum ya ɓace a Mina, la haula wala, akwai matsala.
Kaga aminan nan misali wanda ya saba yin aikin haji, in ya zo shi ma karan kanshi in ya iya karatu sai kaga yana amfani da abin da ya shafi wato map da sauransu saboda irin rudani na waɗannan gurare.
Eh.
To amma dai yana da kyau dai gurin bita da tunatarwa a dinga ambatan irin waɗannan gurare, ko da dai mutum ba zai je ba tunda ba wajibi ba ne, to ya san cewa fa akwai guri mai daraja kaza.
Na'am. Mm.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci insha Allah.
Mm. A to malam, ina ga mun koro bayanai da dama, to amma kuma an bani umarnin cewa ya kamata mu ɗan yi hutu na ɗan takaitaccen lokaci haka. Don haka za mu tafi wannan hutu, in muka dawo sai ka ɗora mana da bayanai kan inda muka tsaya. Don haka jama'a masu kallon mu da saurare, kamar yadda kuka ga malam ya koro bayanai tiryan tiryan dangane da abin da ya shafi gurabu waɗanda suke da alaƙa da wuraren ibada da kuma na tarihi a garin Makka.
Alhamdulillah.
To amma kuma za mu tafi wannan ɗan takaitaccen hutun, don haka kada a nisa, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan mu ɗora mu dasa akan inda muka tsaya. Saboda haka kada a yi nisa.